Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Idan ta ga wanda ya kafirce ma Allah ko ya mutu akan shirka da Allah, takan yi gurnani kaman ta yi kansa. Idza ra'atuhum, Allah ce idan ta hango su masu laifi, min makanin ba'idin, daga can nesa, sami'u laha tagayyuzan wa zafira. Allah ce za su ji tana tafarfasa tana kogi. Wa idza ulqu minha makanan dayyikan muqarranin, idan kuma aka ɗebe su aka zuba su a cikinta a wani waje mai matsatsi suna ɗaurarru, da au hunalika thubura, sai su kirayi halaka. Idan aka zuba su sai su ce wayyo Allah, mun shiga uku. Allah sai ce la tad'ul yawma thuburan wahida. Allah zai ce musu kar ku ce kun shiga uku sau ɗaya, wadda thuburan kafira. Allah ya ce ku ce kun shiga uku ba iyaka. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, idan aka zuba su a wani gu matsatse, muqarranin, suna ɗaurarru, da au hunalika thubura, sai su kirayi halaka makansu, sai su dinga cewa mun shiga uku. Allah sai ce la tad'ul yawma thuburan wahida, kar ku ce kun shiga uku sau ɗaya, wada thuburan kafira, ku ce kun shiga uku mai yawa. To shine wa burrizatil jahimu liman yara. Allah ya ce fa amma man baga, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, abubuwan da Allah ya hana ya tsallake, ya taka, ya je ya yi abin da ransa yake so, wa athara hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya, ya fifita rayuwar duniya. Dama abin da Ubangiji yake mana faɗa, ba mu nemi duniya ba, mu fifita duniya akan lahira. Fifitawa. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Allah ya ce kuna fifita rayuwar duniya. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce mafi alkhairi, mafi wanzuwa, mafi tabbas. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Inna haula'i yuhibbuna al-ajila.
هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
To duk inda Allah ya yi magana akan suka akan rayuwar duniya, fifita ta akan lahira Allah yake magana. Ka je ofis ɗinka, ka je ofis ɗinka, ka zauna ka yi aiki. In Allah ya yarda za ka shiga aljanna in ka kiyaye ka'idodi. Amma lokacin da ka zo karɓan cin hanci, rashawa a ofis, to ka sani wannan ɓata lahira ne, ɓata lahira ne. Lahirar ka za ka ɓata, yalla boy. Lahirar ka za ka ɓata. Za ka ɓata kwanciyan kabarinka ne a sauƙi a daidai lokacin da kake so ka kwanta a ɗakinka a sauƙi. Za ka gyara ɗakinka ne a duniya, ko gidanka a duniya, ko motan da za ka shiga, za ka ɓata kabari. Ka yi kasuwanka clean, ka yi kasuwarka, ka nema daga falalar Allah. Wannan kasuwa in ka riƙe ta kana neman halal ɗinka, za ka dace da rahamar Allah insha Allah. Amma lokacin da ka shiryo wani almundahana, wani gishu domin kai cutar da bayin Allah, to nan kuma Alhaji kana ɓata lahira ne. E lokacin da za a je man gyaɗa a haɗa da man riɗi ko da wani mai a zo a sayar wa jama'a, Alhaji wannan lahiranka kake ci, lahiranka kake ɓatawa. Wannan ranan kake ɓatawa, wannan ranan kake ɓatawa. Yadi wadda ake so ba shi ba ne, za a nemo ledan wadda ake so a ɗauki yadin a saka a ledan wannan a sayar a matsayin wannan. Alhaji kana ɓata gobe ne, kana ɓata gobe ne. Wannan ba abin da zai maka, dukiya ce da ƙarshe za ka bar ta a yi ta rigima a kanta. Allah ya ce fa amma man ɗaga, wadda ya yi ɗagawa, ya ƙetare haddi, ya wuce ƙa'idodi, wa atharal hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya, fa innal jahima hiyal ma'awa. Allah ya ce wutan jahannama ita ce makomarsa. Ina mun ji. Fa amma man ɗaga, dokokin da Allah ya sa mutum ya tattaka su ya wuce.
Wa athara alhayatad duniya, ya fifita rayuwar duniya. To dama ai ba abin da zai sa ya taka dokokin sai don fifita rayuwar duniya. Allah ya ce fa innal jahima hiya al-ma'wa, wutan jahim Allah ya ce ita ce makoma. To sai Allah ya ce
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Wa amma man khafa maqama rabbih, amma duk wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah. Ba abu mafi nauyi a ranar alkiyama kamar tsayuwa a gaban Allah. Tsayuwa a kotu ma yake damun mutane, bari tsayuwa a gaban Allah. In aka tsaye da mutum keke da keke ne, ba da a sa wani ya tambaye ka ba. Duk abin da Allah ya hana baka hannu ba, shi da kanshi zai tambaye ka, wani me yasa na hana ka baka hannu ba? Sai ka bashi amsa. Sai ka bashi amsa. Wacce me yasa na hana kaza? An ce miki ba na so kuma baki hannu ba, sai ki ba da amsa. Karuwa za ta ba da amsa. Wadda yake shirka zai ba da Allah, zai ba da amsa. Wadda yake kan kafirci zai ba da amsa. Dan kidnapping zai ba da amsa. Dan fashi zai ba da amsa. Masu satan dukiyar mutane a ofis za su ba da amsa. Masu cutan jama'a a harkar kasuwa za su ba da amsa. Duk abin da ka yi, Allah zai tambaye ka da kanshi, me yasa kake kaza? Ka san wani shi hanyar abincinsa ma wiwi da ƙwaya yake sayarwa. Sayar da kayan maye wa 'ya'yan al'umma da matan al'umma, shi ma a haka abinci ke nema. Wani sana'arsa kidnapping, ya riƙe 'ya'yan jama'a da bayan Allah cikin azaba da kunci, shi ma ya ce abinci yake nema. Kowa da kansa zai amsa, kowa da kansa zai amsa. Kuma ita rayuwa yadda ka ganta nan haka take, haka take. Ai karatu muke zuwa mai, akwai zaman da wallahi in mun zauna, in mun tashi an tashi kenan, baka isa kuma ka sake dawowa ba. Wannan ranar dole da ka ganta, dole wata rana ko ka zo gidana ka zo ta'aziyya na, ko na je ta'aziyyar ka, damu ga ɗaya, damu ga ɗaya. Akwai shigowa masallacin da kai ma da ka yi, in ka fita ka fita kenan. Alhaji, akwai fitanka a shago da za ka yi, daga ran da ka fita a kasuwar ka fita kenan. Idan lakcara ne, akwai fita daga aji da za ka yi, daga lectures ɗinka ko daga makarantar, daga ran da ka sa kafa ka fita a ajin ka fita kenan. Duk da kake ji ko yara ne a ce baba sai ka dawo, wani ba za ka dawo ba. To wannan shirya mishi ake yi, baka san yaushe zai faru ba. Fa amma man kafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana, ya ji tsoron matsayi tsayuwa a gaban Allah, ya tuna duk daren dadewa za a tsaye da shi a gaban Allah, ya tuna kuma Allah zai tambaye shi. Wa nahan nafsa anil hawa, ya hana kansa, ya hana ransa bin abin da take so. Ba shi ne ɗazu a tilawan da an ma yake yi, Allah yake gaya ma annabi Dawud ba?
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Ya Dawudu, ya ce ya kai annabi Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ne khalifa, shugaba a bayan ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da adalci.
Wala tattabi hawa, karka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah, don son zuciya zai kautar da kai daga hanyar Allah. In dai zaka bi son zuciya, in dai zaka bi son zuciya, to zaka rabu da Allah. In dai zaka bi son zuciya, zaka rabu da Allah. A fara'aita man ittakaza ilahahu hawahu.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
To shi kansa son zuciyan yakan zama abin bautan mutum. A fara'aita man ittakaza ilahahu hawahu, Allah ya ce ka bar labari, baka ga wanda ya riki son zuciyarsa abin bautarsa ba, yadda yake so haka zai yi. Ba aya ba ta mishi waiji, hadisi baya mai waiji. In kaga bai yi ba kawai bai ga dama bane, bai ga dama bane. Yadda zuciyarsa take so haka zai yi. Ya je ya saba ma Allah, ya yi shirka da Allah, ya yi kafirci, ya yi bidi'a, ya yi duk abin da yake so ya yi bisa son zuciya. Allah ya ce fa amma wa amma man kafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah, wa nahan nafsa anil hawa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.